Nake 'yan Niger, wato kun ji da yanzu Russia ita ce premier partenaire stratégique na Niger ko? To cikin video inga zan kwatanta muku mi ake nufi da premier partenaire stratégique. Amma kayin in kwatanta muku, zan gaya muku kuma da jiya dan Idris Deby Itno, Muhammad Idris Deby Itno, president na Chad, ya yi bulaguro ya zo Niger, ya kawo ma Baba Tchiani ziyara, sun yi hira bisa kan relation tsakanin Chad da Niger. Wato kuma kun san kowa ya san da relation tsakanin Chad da Niger c'est une relation très très important saboda muna da frontière babba da Chad, kuma 'yan Niger da 'yan Chad kamar 'yan uwa ne. Kuma kun san da cikin duka ƙasashen Afrique de l'Ouest, Chad kaɗai ce ta ce nan gabi hanyar da AES ta ce nan gabi. C'est-à-dire hanyar souveraineté, hanyar liberté, hanyar prospérité. Kasan Chad kaɗai ya kora nasaru kamar yadda kasashenmu suka kora nasaru. Lokacin da aka kora su daga Mali suka zo Burkina Faso, sojawan nasaru, aka kora su daga Burkina Faso suka zo Niger, da Baba Tchiani ya zo ya kora su sai suka tai Chad. Da suka tai Chad, sannan wanga Muhammad dan Idris Deby shi ne shi ma dai ya gani da kaman in sun zamna Chad suna zama matsala pour Niger da Mali da Burkina, ya kora su. Wato sai suka tahiya su. Yaya muka san da lalle lalle ya kora su? En fait ya kora su ne saboda ya yi rompre un accord militaire. E duk gari wanda ya yi rompre un accord militaire, ça veut dire que ya kora nasaru. Ça veut dire que sojawan nasaru ba su da liberté su zo ƙasashen shi. Par exemple, nan ga Senegal sun ce sun kora nasaru, amma kowa ya san da ƙarya su ce tunda ba su yi rompre un accord ba. Minahikai ne, wasa da wayan 'yan kasan su ce nan gai. Amma shi ɗan Idris Deby shi lalle lalle ya kora su. Da ya kora su, sauran sai suka biyo, ban san ta Nigeria ba, amma suka zo Benin suka zamna. Wato shi ne kuke ji Baba Tchiani ce nan ga cewa akwai piste d'atterrissage na jirage wanda nasaru, sojawan nasaru suke zuwa su sabka wurin Malanville, wurin Parc DW, su yi forman in 'yan ta'adda wanda suke so su aika Niger don su zanka kashe 'yan Niger. Shi yasa har yanzu Baba Tchiani bai buɗe frontière ba tsakanin Malanville da Gaya. Mun gode mishi kuma muna fata ya riƙe frontière inda like saboda sécurité na 'yan Niger. Donc yanzu kuma zan ba ku amsa, wato menene partenaire stratégique. In kun ji an ce partenaire stratégique, ça veut dire que cikin domaine da yawa, cikin abubuwa da yawa, Russia ita ce za ta zama gari na farko wanda za mu harkoki da shi. Wato kamar cikin harkar défense et sécurité. In an ce défense et sécurité, kamar ana zancen kulawa da kasanmu, yadda za a yi a sa ta'addanci zai kare cikin kasanmu, kuma yadda za a yi a sa ƙasashe kamar su Faransa ba za su zo garinmu ba su kashe kakanninmu kamar yadda suka yi shi Konni, suka kashe duk 'yan Konni suka bar su yadda aka sa, sai da ya kai inda kuraye da karnuka suna zuwa suna cinye su. To yanzu relation ɗin da muka yi da Russia zai sa kaman irin abubuwan nan ba za su iya faru ba. Donc deuxième domaine kuma na partenariat stratégique, akwai harkar économie da harkar ressources naturelles. In nace ressources naturelles, kamar abun da dutsen nan da ake hidda a Arlit, kun gane, wanda nasaru suna hidda shi ne amma ba su ma biya kuɗi. Dutsen nan da saboda shi ne nasaru suka hidda Diori Hamani suka sa Seyni Kountché, dan dai Seyni Kountché bar su su zanka ɗaukar dutsen banza. Dutsen nan da saboda shi ne aka hidda Baba Tanja aka hau da Salou Djibo, tunda kun san nasaru ne suke bayan Salou Djibo, suka sa Salou Djibo ya ta hidda Baba Tanja. Dan dai Baba Tanja ya ce zai ƙara kuɗin dutsen nan. Dutsen nan dai da ake hidda Somaïr da Cominak da aka fara hidda Imouraren. To harkar exploitation in shi dorénavant tana yiwa ku gani société na Russia da 'yan Russia sun zo tare da 'yan Niger ana ayi exploitant dutsen nan dan kuma a sa arzikin yawancin ya zo ga 'yan Niger. Wannan ma c'est important. Harkar économie kuma kun san menene ça veut dire que za a samu ai harkar relation commerciale da Russia, ya da za a yi da kasan mu zai ci gaba, tun da yanzu dai an kora nasaru kun ba za a kara kawo su ba. Tun da kun san nasarun nan kaman bayu ne suka riƙe mu. Ya suka yi suka riƙe mu bayu? Saboda wasu abubuwa da ake ce ma les 11 accords. Accord da 11 ne, duka shugaba-shugaba na ƙasashe irin su Bazoum, shugaba-shugaba dolaye irin su Alassane Ouattara, dolaye diyawa wanda irin su Patrice Talon, dolaye diyawa wanda suka zama Mali, su Blaise Compaoré, dolaye.
Donc a irin akororin nan ne suka yi sun yi da su yada za su riƙe ƙasashenmu cikin talauci. Ku tai ku yi recherche ku gani, kuna ga les accords. To cikin su akwai accord militaire. Niger ya yi rompre in shi, Mali ya yi rompre in shi, Burkina Faso ya yi rompre in shi, Chad ma ya yi rompre in shi. Akwai kuma accord wanda kamar arziki ma da adda kwai cikin ƙasashenmu, kamar ba mu iya bari wani société, wani gari ya zo ya hidda su, ko da dai société in zai ba mu kuɗi fiye da yadda Faransa za ta ba mu. Ba mu iya ba su sai in Faransa ta yarda, in ta gani da wai ba ta son arzikin, ba ta da amfanin shi, to sannan ne za ta ce to mu bari wani société na wani gari ya zo ya ɗauka. Wai ba mu da, kamar a ce cikin gidanka akwai arziki amma ba ka iya utilizan arzikin, sai voisin ɗinka ko sai wani ya zo ya ce ka yi utiliser, sannan ne za ka utiliser. To kamar haka nan ne, kamar wai arzikin kasanmu wai ba mu da droit mu yi utilizan shi ya da muce sosai, in Faransa sace ku yi utiliser sannan ne za ku utiliser. Da Baba Cani ya zo ma ya ce mu ba mu cikin iskancin nan, mu ba mu cikin shegantakan nan, mu ba bayan uban kowa ba ne ba. Ya ce musu dan ubansu su bar mana kasanmu, kuma dan ubansu arzikinmu uban da muka ga dama za mu saida ma shi, yadda muka ga dama za mu yi da shi, tunda Niger héritage inda kakanninmu suka bar mana ne ya kora su. To shine yanzu da ya kawo, shine yanzu Baba Cani yana nan ga relation da duka sauran ƙasashen duniya, ba Russia kadai ne ba, je vous le précise, mais voilà, yanzu dai Russia ce ta zo, Russia ce ta zama principal partenaire stratégique. Kenan yanzu bisa harkar économie ma da Russia ne za mu ci gaba, bisa harkar saide-saide na richesse kamar wani zinariya et autres da adda cikin ƙasashen mu, to da Russia ce za mu harkoki, me ba da ita kadai ba, tun da kun ga zinariya ma ba a jima ba wata société ta Dubai ita ce ta zo da ita ce a nan ga exploitation in zinariya. Donc akwai kuma cikin domaine in partenaire stratégique principal, il y a le domaine na diplomatie da appui international, c'est-à-dire que kuna tunani lokacin da aka zo aka kashe Kadhafi, to da za a je a kashe Kadhafi, ai sai da aka yi réunion ONU dans les institutions internationales, aka ce to ana so a samu droit a tai a kashe Kadhafi. To inda a ce Russia ko China ba ta yarda ba, to da yanzu Kadhafi yana da rai. Est-ce que kun gane? Ai sun so su yi irin shi Mali, su zo su kashe duka 'yan Mali, su kashe Assimi Goïta. Mais Russia da China suna da wani abu da ake ce ma droit de veto. Menene droit de veto? Kamar in kowa da kowa ya zo ya zamna an ce okay, yanzu a tai a kashe wanga mutumin. Cikin duniya in duka manyan ƙasashe na duniya suka gamu aka ɗauki niyya aka ce bari a tai kasan ga a kashe shugaban kasan ga. To in kowa ya yarda sai wani ya ce shi bai yarda ba, shi kenan yardan kowa ya koma zero. To wannan shine droit de veto. To Russia tana da shi, China ma tana da shi. To da aka so a zo a kashe 'yan Mali, Russia da China suka ce ba su yarda ba, sai aka yi annulé in shi. Yanzu Niger in ma tana samun appui in nan, kamar yanzu in nasaru sun yadda za su yi su kada Cani sun gaza, suka yi niyya suka ce za su zo su kashe Cani kamar yadda suka kashe Gaddafi. Russia tana zuwa ta ce pat, babu wanda zai saki ya taba gashi guda na Cani, babu wanda zai saki ya zo ya ce ya kashe 'yan Niger. Daga ko su duka na duniya sun yarda, inda Russia ta ce ba a yi, to ba a yin shi. To wannan shine appui diplomatique. Kuma akwai harkar infrastructure da harkar energy da technology. Yanzu za a yi hanyoyi da yawa a Niger. Kuna ga za a yi échangeur. Yanzu kun san da échangeur da biyu ne kadai gare mu ko. To nan da gaba kun ga mun yi échangeur ko da 80 ma, ko da 100, ko da 1000 ma cikin kasan mu na Niger. Harkar energy, kun san da yanzu ana coupure na wuta ko, to nan da gaba kuna gani tun da muna da uranium, za mu fara hiddo energy daga uranium ɗinmu, za mu ba duka Niger électricité. Tellement que muna da shi, muna iya ma ba duka Afrique de l'Ouest électricité. Ce qui fait que akwai espoir 'yan Niger. Kasanmu babban kasa ne mai arziki. Mun gode ma Baba Cani, et puis voilà, 'yan Niger ku tashi mu yi aiki don mu ci gaba. Vive les Africains intelligents, vive l'Afrique des fiers guerriers.